بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Asabar 20 a Laraba kai ko? Laraba 20 ga watan 12 a shekara ta 1440 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato watan Zulhajji, wanda ya daidai da 21 ga watan 8 a shekara ta 2019 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Riyadus Salihin daga masallacin Abdurrahman ibn Auf wanda ke ƙofar Wambai a garin Kano. A yau za mu tashi darasi na 201. In ba a manta ba, gabanin mu tafi hutun babbar sallah muna karatu dai cikin Kitabul Umuri Manhi Anha. Muna karatu cikin babun nahi an ta'azibil abdi, haka ne? Babun da yake bayani akan haramta ko hana azabtar da bawa, azabtarwa ta son zuciya, azabtarwa ba da nufin ladabtarwa ko wani haƙƙi ba. Domin tike da ƙarshen wannan babi wanda shine babi na 23, da haka za mu tashi babi da ke biye masa wanda kuma shine babi na 24. Babu taharimi ta'azibi bin nari fi kulli haiwanin hatta alqamla wa nahwiha. Malai ce babun wannan babi kenan da yake bayani akan taharimu ta'azib, haramta azabtarwa bin nari da wuta, fi kulli haiwan cikin dukkan wata halitta, cikin dukkan wata dabba, hatta alqamla kai hatta kwarkwata, wa nahwiha da makamancinta. Ma'ana an haramta ka yi wa wata halitta azaba da wuta, ko da ya halatta ka azabtar da ita ɗin ta taka wani haƙƙi ko dan ladabtar, wato ba a yadda azabar ta zama da wuta ba, sai dai ta zama da wani abin na daban. Dabbobi, ballantana kuma ɗan adam, kai hatta ƙwari, kai hatta ma kwarkwata, ma'ana ƙwarin ma hadda masu cutarwa, in za a yi maganinsu to a yi maganinsu da wani abin da ba wuta ba. An gane ko? In wani chemical za ka sa musu su mutu, to wannan wani abu ne daban, amma ka kunna musu wuta kai musu hayaki, ina masu cin gafiya ko? Aiwa gafiya wani abu amma ba hayaki ba, domin hayaki wuta ce, azaba ce da wuta, haramun ce. To haka nan ina masu kashe maganin sauro, masu kashe sauro, aiwa sauro ukuba da wani abu amma ba da hayaki ba, hayaki wuta ce. An gane ko? Akwai abubuwa da yawa wanda suke kashe sauro, kuma shi wannan hayakin ma da kuke gani wanda ake kashe sauro da shi, kan sauran ya mutu kai ka cutu. Domin waɗanda suka bi diddigin hanyoyin da ake bi ake yin wannan maganin sauran, tabbas cutuwa ce ga ɗan adam. Da yawa za ka samu mutum ya shiga ɗaki ya kulle ƙofa, a wayi gari ya mutu, ya shaƙi gubar maganin sauran da ya fesa ko maganin sauran da ya shaƙa na hayaƙi. Domin shi wannan maganin sauran, abin da bincike ya nuna, kun ga waɗannan kwalaye da za ku ga ana ta tarawa, 'yan jari bola suna tarawa, ana yin su kaya kaya ana fita da su, to yawancinsu su mutanen China suke zuwa su sana'anta sai su mai da su hayaƙin maganin sauro. Sai mutum ya zo yana ganin yana ƙona sauro, nan ku kanka kake ƙonawa, ka ne wa sauro hayaƙi, nan ku kai kake wa kanka hayaƙi, rayuwarka ko lafiyarka tana tafiya baka sani ba. Shi yasa likitoci suka ce hanya mafi ƙolin ƙoli ta zama lafiya da kuma samun kariya daga sauro shine ka shiga wannan gidan sauran net. Shi kaga ba wata guba da kake shaƙa. In wanda aka yi masa wanka da magani ne, an ce sai ka shanya shi aƙalla 24 hours, ya kwana ya wuni a cikin rana, gubar ta fita, chemical ɗin ya bi hasken rana, rana ta ƙone maka shi, to sai ka shiga. To sannan shi ko da babu chemical ɗin, shi kansa magani ne, kariya ce. Za ka sha iskar ka lafiya lau ba tare da ta gurɓata da wani abu ba, kuma sauran yana ganin ka nan gani nan bari, kai masa kwalele.
To kuma wannan zai nuna maka addinin Musulunci addini ne wanda ya taɓa kowane ɓangare na rayuwa. Addini ne wanda ya kula da haƙƙin komai, haƙƙin kowa, hatta ƙwari. Ba a ce ba ƙwaro in ya cuce ka karama, ba a ce ba ƙwaro in zai cuce ka kar ka ɗau matakin tsare kanka, amma ka san irin matakin da za ka ɗauka ɗin na tsare kai tsakanin kai da shi. Kada kai ta'addanci, kada ka wuce gona da iri, kada kai sama da abin da aka yi maka. Shi ya cije ka, kai kuma ka ƙona shi da wuta. Sannan ita azaba da wuta Allah ya keɓanci kansa da ita. Yanzu duk wanda yake wa mutane azaba da wuta kwaikwayon Allah yake yi, shi kuma Allah ba a kwaikwayonsa cikin ayyukansa. Za mu ga wannan da ire-irensu su ne dalilan da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya azaba da wuta. An gane ko? Da haka addinin Musulunci ya kula da haƙƙin ƙwari, ya kula da haƙƙin dukkanin wani mai rai. Hadisi mai lamba ta 1625, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda ya ce, ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi ba'ath. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aike mu cikin wata tawaga. Faqala, sai ya ce, in wajadtum fulanan wa fulana, in kuka yi kicibis da wane da wane. A ruwaya Ibn Hibban, idza laqitum Hubbar ibn al-Aswad wa Nafi ibn Abdul Qais faharriquhuma bin nari. Maza Allah ce idan kuka gamu da Hubbar dan Aswad da Nafi'u dan Qais, a ruwayar da muke karantawa ba a faɗi sunansu ba. Ruwayar Bukhari kawai sai ce fulanan wa fulan, wane da wane. Amma a ruwayar Ibn Hibban ya faɗi sunan waɗanda annabin ya faɗa, ma'ana ya kama sunansu. Ta yi mai ruwaya a ruwayar Bukhari ya manta sunansu ne, ko kuma ya ƙi ya faɗa don gudun fitina, domin wani zaka iya samu ba ma guje ne ya yi ta'addanci, to amma 'ya'yansa da jikokinsa sun musulunta. Idan annabi ya taɓa tsine masa, yanzu kai in ka zo zaka ba da labarin ga 'ya'yansa a gabanka, ka ce an tsine wa babanku, kaga da nauyi. Wai ido ba mudu ba ya san kima. Da haka malamai suka ce tayu mai ruwaya mantawa yayi, tayu kuma kunya yake ji, tayu wannan abu ya faru ne ga wani can an wuce labarinsa, yanzu ga 'ya'yansa ga jikokinsa sun musulunta, a faɗi tsinuwar da Allah da ma'aiki suka yi wa babansu a gaban idansu bayan su sun musulunta, ai da nauyi, ai da kunya, ko ba haka ba? To da haka dai manzo Allah ya ce in kuka gamu da Hubbaru dan Aswadu da Nafi'u dan Qaisu, fa harriquhuma bin nari, ku ƙone mun su da wuta. Haka annabi ya ce. Mai ruwaya Abu Huraira ya ce li rajulaini min Quraishin, wasu mutane ne guda biyu yan kabilar Quraishawa, sun cutar da annabi, sun musguna masa, sun cutar da sahabbansa, sannan sun kafircewa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka manzo Allah ya ga matakin da ya kamata a ɗauka a kansu ba mataki ne na wasa ba, a ɗauki mataki mai tsanani. Sammahuma, manzo Allah ya kama sunayensu kamar yadda ruwayar Ibn Hibban ta faɗa. Da haka fa ahriquhuma bin nari, annabi ya ce ku kona su da wuta. Thumma atainahu nuwaddi'uhu. To bayan manzo Allah ya ba mu wannan umarnin kuma ya ce mu tafi, to da za mu tafin bayan mun je mun kintsa mun gama da iyalinmu, sai muka zo za mu yi masa bankwana. To aiken nan da kai mana kuma gashi za mu tafi. Da haka ya ce lokacin da muka zo mu ne masa bankwana, hina aradna al-khuruja, yayin da muka yi nufin fita zuwa ga ida wancan sako na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce da ni, ya ce da mu, inni kuntu amartukum an tuhriqu fulanan wa fulanan. Ku sani ni da a karan farko ne muku umarni da ku kona wane da wane bin nari da wuta, to amma yanzu Allah ya ce mun kar ai haka, ni ma an canja wannan hukuncin, ni ma an dakatar da ni daga wannan abin da na nufi. Wa innan nara la yu'azzibu biha illa Allah, domin hakika ita wuta babu mai ikon yi wa mutane ko halitta azaba da ita sai Allah. An gane ko? Qala al-Muhallab, Muhallab Allah ya ji kansa da rahama ya ce, laysa hadha an-nahyu an at-tahrim. Suka ce wannan hani da annabi yayi cewa kar ayi ba wai na haramci ba ne, bal ala sabili tawadu, sai dai hani ne na tawaru'u, dan kada ka kwaikwayi Allah. A ce Allah yana abu kai ma kana yi, ai kaga babu girmamawa, babu tawaru'u. Da haka Muhallab yake cewa hanin da aka yi na kar ai azaba da wuta din dan gudun kwaikwayon Ubangiji ba wai dan haramci ba ne, sai dan tawaru'u. To amma dai manzo Allah ya canja wannan hanin.
Sawa'an dan tawaru'u ne, sawa'an dan ba dan haramci ba ne, kadda ayi, ko ba haka ba? Fa inni akhastuhuma, fa in akhastumuhuma faqtuluhuma. Da haka manzo Allah ya ce in kuka kama su yanzu, a madadin ku kona su, kawai ku kashe su. To kuma kisan bisa ga kyautatawa, wanda kuma kisa da wuta baya daga cikin kyautatawa. Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay, fa idza qataltum fa ahsinul qitla. Ko kashe mutum za a shari'ar musulunci, to an ce a kyautata masa, kar a wulaƙanta shi, kar a tozarta shi, kar a galafaitar da shi, a bi hanya mai sauƙi a raba shi da ran. An gane ko? Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Dr. Abdul Qadir Irfan ya ce fil hadisi jawazul hukm bi shay'i ijtihadan thumma ar-ruju'u anhu. Cikin wannan hadisi akwai abin da ke nuna manzo Allah yakan yi hukunci na ijtihadi, daga baya kuma sai Allah ya canja masa, ya ce a abin da kai ɗin nan ba haka ya kamata ba, ai kaza. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i, kuma shine abin da zahirin Qur'ani ya nuna. Akwai hukunce hukuncen da Annabi yakan yi su kan ai masa wahayi dan ijtihadi, in sun dace sai Allah ya bar shi akai, idan kuma Allah ba su yake so ba sai ya ce masa canja abu da kai kaza ba kaza ya kamata ba, yi kaza. Imam Shafi'i ya dogara da faɗin Allah cikin suratul Nisa: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Ubangiji ya ce inna anzalna ilayka alkitaba, mu muka saukar maka da littafi, bil haqqi, da gaskiya, litahkuma bainan nasi, dan kake yin hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ke nuna ma. Yace bima araka Allah ana nufin ijtihadatun nabi, ijtihadi da manzo Allah yakan yi na wasu hukunce hukunce kafin wahayi ya sauka. Wani lokaci a dace wahayin in ya sauka ya goyi baya, wani lokaci kuma in wahayi ya sauka ya ce a'a, a canja daga kaza a koma kaza. Kamar izinin da manzo Allah ya wa munafukai lokacin da suka zo suka yi neman uzuri cewa ba za su tafi yaƙin Tabuka ba, kowa ya zo ya faɗi uzurin ƙarya, annabi ya ce je ka, mun ƙyale ka. Da aya ta sauka sai Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum, Allah ya yafe ma, amma dan me kai musu izini? Ma'ana Allah bai so ba a kewa munafukai uzuri da uzurin zaman gida, a bar su a ƙure ƙaryan maƙaryata, daman in an tafin ba za su kai ba. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. To haka nan kamar karɓar fansa a wajen asara Badar, fursunonin yaƙi mutum 70 da aka kama a yaƙin Badar, manzo Allah ya ijtihadi ya karɓi shawarar Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, kan cewa a karɓi fansa. To shi kuma Allah bai so ba a karɓi fansa, ya so ne a kashe su. To kaga manzo Allah ya yi hukuncin ne bisa ga ijtihadi, aya ta sauka ta ce to ba komai, amma da ba haka aka yi ba. An gane ko? Ma kana li nabiyyin ay yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum fihi azabun alim fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. To wannan da ire-iren su shine ijtihadat. Manzo Allah yakan yi hukunci bisa ga ijtihadi, daga baya Allah ya ce a'a, ba haka ba, canja, sai kuma ya dawo ya canja. Me wannan yake nunawa? Wanda ake wa wahayi ma yakan faɗa yau gobe ya canja, kuma hakan bai rage shi da komai ba. Ina kifaɗa a ilimi? Babu kifaɗa a ilimi, jahilci ne kifaɗa a ilimi ko kifaɗa a wani abu na rayuwa, ka kafe ka ce kai abu kaza in kai magana baka canjawa. Magana ka wahayi ce? Wanda ake wahayi ma yakan yi magana kuma a canja masa. Wanda aka ce la yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, shi ma yakan yi ijtihadi kuma Allah ya ce a canja ka gyara kaza. Ita rayuwa haka take. Wata rana Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yayi magana sai ya zo ya canja. Fatawa ce ya faɗi kaza, ana nan ana karatu kuma ya zo ya canja, ya ce abin da na faɗa ɗin nan ba haka ba ne, a dawo kaza. Sai wani daga cikin ɗalibansa ya ɗaga hannu ya ce a'a, ala gafata malam, kyan dattijo magana ɗaya. Ya ce a'a, kyan dattijo magana biyu. In dattijo ya gane ya yi kuskure ya dawo ya gyara, shi ne dattako, amma ba ya kafe ba, wannan ba dattako ba ne ba. Da yawa za ka ga wasu wannan yana rikitar da su a rayuwa, dan me shi ya faɗi kaza zai dawo ya canja? To sai me? Ka ce abin da na faɗa jiya na gane na yi kuskure, yau kuma na fahimci daidai, ba shi ne ba rayuwa. Kullum a rinka samun ka kana canjawa, kana ci gaba, wannan shine wayewa a rayuwa. Amma a same ka shekara 100 yadda kake a nan kilin jaɓe, Ka gane gaskiyar amma ba za ka canja ba saboda kar a ce mun canja, to sai me? Sai ku tafi ku shiga wuta haka dan kar a ce kun canja? Wannan shine abin da da yawa daga cikin mutane ba su fahimce shi ba a rayuwa, kuma suka ɗauko shi har a cikin addini ya zame musu alaƙaƙai. Yanzu wani shekara 40, 50 a gidansu ana kuskure, ya fahimci kuskuren ne, ya karanta, amma ba zai canja ba, kar a ce mun canja abin da muka tarar da iyayenmu da kakanninmu. To ta yi da iyayen da kakannin su suna nan yau da sun canja, tunda su gaskiya suke nema. Amma kai me yasa ba za ka canja ba? Ubangiji ya ce wannan hujja ce ta kafirai. In gaskiya ta zo musu sai su ce a'a, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Tayu iyayenka da kakanninka lokacin ilimin bai zo musu ba. Yo a da a garin Kano wa yake da Sahih Bukhari? Sai wani da wani, shekara 50 baya nan sai wani da wani. Wa yake da littafi kaza na karatu? Sai wani da wani. Da haka ba kowa ba ne ma ya san hadisin, ba kowa. Zai ka samu mutane shekara 50 suna yin wani abu, su sun ɗauka ma al'ada ce. Nan ku hadisi ne, mutum ɗaya ne mai littafin a garinsu ya karanta yake yi, aka tasirantu da shi, amma ba a san cewa ma hadisi ba ne. Yanzu maganar in magariba ta yi a kame yara kar a sake su suna yawo, da yawan mutane a ƙasar Hausa suna yi, amma sun ɗauka me al'ada ce, amma ba al'ada ba ce, hadisi ne. Manzo Allah ya ce da magariba ta yi ku kame ƴaƴanku ku aje su a gida, kar ku bar su su rinka yawo suna fita, saboda a lokacin shedanu suke sakan nasu ƴaƴan, sai ai karo ɗanka da ɗan iblis, yaron ka je ya tako wani ifritin aljani ya zo ya hana ka bacci. To wannan da ire-iren su, ina fatan fahimta. To da haka wannan hadisi yana nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mafi kamalar ƴan adam, mafi girma da ɗaukakar halittar Allah baki ɗaya, ta mutum da ta aljani da ta mala'ika baki ɗaya, wanda ba a yi ba, ba za a yi ba irinsa. Yakan ce yau a kaza, gobe ya dawo ya ce kar a yi. Wannan ba ya tabbatar da maganar Malam Abubakar Gumi ba? Dattako aka kai ya manzo Allah, amma ya magana ya canja. Ashe kyan dattijo magana biyu, ba kyan dattijo magana ɗaya ba in dai ta kuskure ce. Hadisi mai lamba ta 1626, wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi safar, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wata tafiya. Fan dalaqa li hajatihi, sai manzon Allah ya dan zame ya fita daga cikin mutane dan ya je ya biya wata bukatarsa. Fara'aina jummara ma'aha farkhan, sai muka ga jummara, wata shamuwa, an gane ko, wani tsako ko wani nau'i na tsuntsaye, ya fi kama da a kira shi da shamuwa a Hausa. Da aka fara aina jummara, sai muka ga wani tsako ko wani tsuntsu, ma'aha farkhani, tare da shi da 'yan tsakinsa guda biyu. Fa akazna farakaini, sai muka ɗebe 'yan tsakin guda biyu, shi kuma tsuntsun uban sai muka ba su, ko uwar muka batta. Fa ja'atil jummaratu, sai ga wannan shamuwa ko wannan tsuntsu wanda muka ɗebe wa 'yan tsaki guda biyu ya zo. Fa ja'alat tafurushu, tana ta fuffuka da fuka-fukanta, alamar ta shiga damuwa, an taɓa ta, ta yi nan ta yi nan, tana neman 'ya'yanta ta rasa. To a lokacin da muka yi haka annabi baya nan, shi ya fita daga cikinmu. Ana tsaka da haka faja annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dawo. Faqala, sai ya ce, man faja'a hadhihi bi waladiha, waye ya afkawa wannan ta hanyar ebe mata 'ya'yanta? Kun ga manzon Allah baya nan, bai san me aka yi mata ba, kawai tana fuffukar da ya zo ya kalle ta, sai Allah ya kimsa masa wannan tsuntsuwa da kake gani barna aka yi mata, kuma barnan nan ƴaƴanta aka taɓa. Take sai manzo Allah ya ce, waye ya afka wannan tsuntsuwa ya raba ta da ƴaƴanta? Ruddu waladaha ilaiha, ku sakan mata ƴaƴanta, ku ba ta abinta. Wa ra'a qaryata namlin, kuma muna cikin haka sai manzo Allah ya ga wani shurin tururuwai, qad harraqnaha, ita kuma mun ƙone ta. Kawai sun zo sun tarar da shurin tururuwa sun banka mata wuta. Yana daga cikin hanyoyin da mutane suke tashin tururuwa tun a da can, ko a yi mata hayaki ko a kunna wa shurin ta wuta. Wannan tun a zamanin annabi ana yin haka.
Manzo Allah ya ga sahabbai sun yi irin wannan, faqala, sai ya ce: "Man harraqa hadhihi? Waye kuma ya kona wannan?" Qulna, sai muka ce: "Nahanu, mu ne." Qala, sai annabi ya ce: "Innahu la yanbaghi ay yu'azzaba ko ay yu'azziba bin nari illa rabbun nari." Ku sani bai kamata ba, bai halatta ba, bai dace ba wani ya azaba da wuta in ba ubangijin wutar ba. Saboda wuta da kuke gani saraki ce ita kanta, kana iya kunna ta, amma da ta kama baka da control a kanta, baka da control a kanta. Ina jin na taɓa baku wani labari, wani mahaukaci ne kawai yana yawo a kasuwa, kamar ka ce irin kasuwar Sabon Gari ko Singa, ba wai ina nufin hakan ba, amma wai misali kasuwa dai hamshakiyar kasuwa wacce ake aje kadara da kuɗi. Kawai mahaukacin nan da daddare mutane su ne masa kallon wawa, kawai sai ya je samo ashana. A ina mahaukacin ne ya tsinci kwansan ashana da ƙwaya ɗaya ashanar, da ya zo kawai ya buga ashana ya jefa a kayan mutane. Cikin dare aka rinka kira mutane, kasuwa gobara, kowa ya fito a firgice. Da kuma aka zo, wannan mahaukaci shi dama a kasuwa yake kwana, ya fi kowa ƙwazon kashe wutar. Ya ɗebo ruwa ya antaya a nan, ya ɗebo ƙasa ya buga a can, ya yi kaza, ya fi kowa ƙwazon kashe wuta. Sai da bayan an gama kashe wuta, mutane sun zo ana ta jimami, ana ta sallallami, sai mahaukaci ya ce: "Masha Allahu." Aka juyo aka kalle shi, me ya faru? Ya ce: "Kai, wuta ta yi albarka, wuta ta yi albarka." Aka ce: "A to shi ba a saba jin ma yana magana ba." Kaga wanda baya magana, duk ranar da zai magana kowa zai so ya ji me zai ci. Ya ce: "Wuta ta yi albarka, wuta ta yi albarka." Aka kasa kunne a ji to me ya faru wuta ta yi albarka. Ya ce: "Ashana ɗaya ce kwal." Kaga alamar shi ya kunna ta. Da haka mutane suka kau da kai gaba suka dawo kan mahaukaci. To ita wuta haka sha'aninta yake, kana iya kunna ta amma controlling ɗinta a nan matsalar take. Kaɗai mai iya control ɗin wuta shine Allah. Shi yasa lokacin da za a ƙona Annabi Ibrahim, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, qalu bunu lahu bunyanan fa'alquhu fil jahim. Sun iya su kunna wutar, amma su kansu wutar sai tafi ƙarfin su. Su je kusa da ita ma yadda za su jefa Ibrahim ba za su iya ba. Wutar ta riga ta gawurta. Da ka dole sai daga nesa suka ce yadda za a yi sai dai a yi kama kama, a yi tara tara a wurga Ibrahim, amma wanda zai kusanci wannan wutar kowa ya shi bai isa ba. Allah ya ce wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Lalle sun nufi makirci ga Ibrahim, sun yi abin da su kansu yafi ƙarfin su, amma ubangijin wuta mai iko da ita sai ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ya ke wuta zamo sanyi, kuma sanyin mai haɗe da aminci ga Ibrahim. In ba Allah ba ya isa ya wuta wannan? Ka isa yau ka kalli wuta kai mata tsawa, kai waye kai? Ko kai waye ka shiga sai ta fatattaka ka. Ubangiji ya ce la tubqi wa la tazar lawahatun lil bashar. Ita wuta ba ta ragewa kuma ba ta kyalewa, kuma ita ce mai kasaita. Wuta in ta zo wani wajen kaga ta ci rabi ta bar rabi, wani ta cinye duka, wani kana ganin ya kamata a ce shi ta tsallake ta kici. Haka al'amarinta yake, tana da kasaita. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yake kamata ya controlling din wuta, yayi tasiri, yayi abin da yake so da ita sai Allah. Ku bai kamace ku ba. Da haka kar ku ce za ku yi amfani da wuta domin tafi ƙarfin ku, kunna ta kuke iyawa, amma tana iya shan kanku kuma ba za ku iya controlling ɗinta ba. Shi yasa lokacin da ɗan adam yake farke shine ma yake iya tattalin wuta, amma da kayi bacci fa tafi ƙarfin ka. Shi yasa manzo Allah ya hana a kwana da fitila a ci balbal, saboda kana kwance in wani abu ya faru sai ta ma barna. Kana farke shine kake iya yin wani abu a kanta, shi ma gwargwadon abin da in ba tafi ƙarfinka ba. To da haka dai wuta baya halatta ga wani ya azaba da ita in ba ubangijinta ba, wanda shi ke da iko ya ce ta ci kaza ta bar kaza, ko ta yi kaza ko kar ta yi kaza. An gane ko? Abin da zai nuna muku haka, kun ga dai wannan wutar da muke gani ta duniya, daga wutar lahira aka tsakuro ta aka kawo ta. To amma idan mutum ya bibici Qur'ani ya ga yadda Allah yake faɗar wutar lahira da abubuwanta, da zaka san cewa wuta ikon Allah ce, ikon Allah ce. Mala'iku duk ƙarfin su, amma wuta tana jijjiga su ta watsar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar lahira za a zo da wutar jahannama tana da linzami 70,000, kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe ta, amma in ta yi gunji sai ta watsar da su, sai ta watsar da su.
Allah kaɗai yake iya daka mata tsawa ko ya dakatar da ita sannan ta tsaya. Maza Allah ce ba za a gushe ba a ranar lahira ana danna mutane a cikin wutar jahannama, ta ci ta shaƙe ta haɗiye, ta ce hal min mazid, Allah akwai daɗi ne a ƙaro. Yawma naqulu li jahannama halim tal'ati wa taqulu hal min mazid. Sai ta ga mutum duk abin da za ta ci bata ƙoshi ba, hatta yada rabbul izzati qadamahu, sai Ubangiji ya ɗauki diga diginsa wanda ya dace da shi ya ɗora mata, sannan sai ta yi ihu ta ce ƙaƙi ƙaƙi ƙaƙi, ya Ubangiji ya isa ya isa ya isa. Da aka wuta ba a bar wasa ba ce, Allah ka tsare mu azabar wuta. Wallazina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da sanadi ingantacce. Qauluhu qaryata namlin, da ya ce sai manzo Allah ya ga qaryata namlin, shurun tururuwai, ma'anahu sai ce alƙaryar tururuwai. Kalmar ƙarya tana nufin alƙarya ko? To ku alƙaryar tururuwa shine shurinta inda take rayuwa, an gane ko matattararta. Yace mawdi'un namli ma'an namli ma'an naml, abin nufi wajen da tururuwai da tururuwai suke tattaruwa suke haɗuwa shine kamar shuri ɗin kenan. Da haka dai wannan ya nuna cewa ƙona tururuwa haramun ne. To faqis ala zalika, haka dukkan sauran ƙwari kai kiyasi akan haka. Kada wani ya ce ma to ai a zamanin annabi ai ba a ƙona sauro ba, ballantana a ce shi ban da shi. Ta yi a lokacin babu sauran, domin shi kansa sauran ko yanzu ai wani wajen akwai, wani wajen babu, ba ko ina ake samun sa ba. Musamman ma mutanen da suke rayuwa a sahara galibi ba su fiye sauro ba, saboda shi sauro halitta ce mai son waje mai danshi, shi yasa zaka ga da damuna an fi yin sa. Shi ruwa yake so, danshi danshi yake so, wajen da yake tsandauri sauro bai fiye rayuwa a wajen ba. To kuma manzo Allah da sabansa sun rayu ne a tsandauri, sun rayu ne a sahara, an gane ko? To da dai ga tururuwa nan, tururuwa misali ce akan sauran kwari, kuma manzo Allah ya hana a kona ta, da haka bai halatta ba kona dukkanin wani kwaro. To in ko kwaro ma bai halatta a kona shi ba, ina kuma game dan adam? Da wannan zai nuna maka hanyoyin da yanzu ake investigation da su, binciken masu laifi, sa musu shokin, shi ma wuta ce, bai kamata ba. Abu wata hanyar dai ba wannan ba, daman ba hanyoyi ba ne wanda addini ne ya kawo, kawai bincike ne na masana sanin halayyar dan adam da abin da zai iya azabtar da shi. Amma wannan ba daidai ba ne ba. In ya ci karo da addini ba sai a canja ba. Akwai hanyoyi da yawa na binciken masu laifi. Wata hanyar da wani ya bani labari, na yi mamakin ta ƙwarai da gaske. Aka ce yana daga cikin hanyoyin da ake jin bakin mai laifi, idan mutum ya yi laifi ya ƙiya faɗa, cikin hanyoyin da jami'an tsaro sukan ɓoye su tambayi mai laifi, sai a bashi ya kwana 3 bai ci abinci ba, ya tara yunwa, ko 2 ya tara yunwa, sai a kawo masa farfesu mai ɗan karen yaji. To idan mutum ya daɗe bai ci abinci ba, duk bai ka kawo maci zai sai ya zage ya kwashi wannan farfesun mai ɗan karen yaji. Kaga dai daɗi ne amma da azaba. To yanzu yunwa ba za ta bar shi ya gane da yaji ba, sai ya gama cika cikinsa tab, to sai yajin ya taso, to kuma sai a riƙe kofin ruwa. A wannan lokacin kuma ba abin da ya fi so a duniya sama da me? Ruwa. Sai a ce to faɗi. Allah ya raba mu da wannan farfesu. Babi na 25, babu taharimi matlil gani li haqqin talabahu sahibuhu. Babin da yake bayani akan haramcin taurin bashi na mawadaci ga wanda ke da haƙƙi in ya nemi ya bashi. Ana bin ka bashi, kana da wadatar, amma a nemi ka biya ka ƙi. Da yawa akwai manyan 'yan kasuwa masu wannan mugunta ga ƙananan 'yan kasuwa, ya karɓi bashin ka ya riƙe da biyu ne wai an da kibiri da rani, manufar daman ya karya ka ne, ba wai kuɗin da zai biya ka ne ba da shi ba, yana da su, amma ya san in bai baka kuɗin ba, ba za ka je ka saro kaya ka zo ka sayar ka samu alheri ba. Yanzu bakin ciki yake maka kar ka kamo shi a kuɗi, da aka sai ya karɓi jarin ka sai ya riƙe, sai ya karɓi bashin ka sai ya hana. To ka sani wannan abin da kake yi haramun kake aikatawa, kuma baka isa baka hana arziki in Allah ya so ya ba da shi ga wanda ya so. Shi Allah ka'idarsa in ya kyauta ba wanda ya isa ya tare ta, in kuma yana ba wanda ya isa ya bayar. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd.
Da haka in kana yin haka, ka sani kai kake cutar kanka, amma wanda Allah ya nufin zai yi arziki baka isa ka hana shi ba. Kuma wannan yana daga cikin hanyar da za ta sa waɗansu su daina ba da bashi, domin in ya ga ya bayar ba a biyan sa, to ba zai bayar ba. Yanzu wani zai zo da buƙatar ya cancanta a bashin, amma in ya tuna wani ya riƙe ma kuɗi sai ya hana wannan. To kaga wancan abin da kai ka cutar da wani, sanadiyar ka an hana wani bashi. An gane ko? قال الله تعالى, Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Lalle Allah yana umarta ku ya ku bayi ku mai da amanoni zuwa ga ma'abutansu. Na daga cikin mai da amana zuwa ga ma'abutanta biyan bashi ga wanda ka ci wa bashi ko ga wanda ka ci bashinsa. Kamar amana ce aka baka, to da haka ka mayar da wannan amanar zuwa gare ta. In an yi lokaci to ka yi akan lokaci, in ba a yi lokaci ba, duk lokacin da ka samu faraga da dama to ka ɗauki kuɗin mutane ka biya su. An gane ko? Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itmina amanatahu wal yattaqillaha rabbah. Idan shashin ku ya aminta da shashi, to wanda aka aminta da shi aka bashi bashi, to lalle ya mayar da amanar wannan bashi da aka bashi zuwa ga wanda ya amince masa, kuma lalle ya ji tsoron Allah ubangijinsa. An gane ko? Imam Nawawi ya yi istishhadi da waɗannan ayoyi akan biyan bashi, kuma duk sun shiga. Duk zai yi waɗannan ayoyin na daga cikin abin da suke kunsa na ma'ana maganar biyan bashi. Ɗaya daman kai tsaye akan bashin take magana, ita ce fa in amina ba'dukum ba'dan, domin ta zo ne a cikin ayatul daini, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Amma ɗayar ta zo ne akan wata matsalar, sai dai al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Na daga cikin abin da ayar za ta iya ɗauka na ma'ana har wannan maganar da Imam Nawawi ya kafa hujja da ita na maganar biyan bashi akan lokaci ga wanda aka amince masa inda yana da wadata. Waɗannan su ne ayoyi guda biyu da malai mabuɗin kunne da su. Ta fuskar hadisai, hadisi mai lamba ta 1627, wa an Abi Hurairata radiyallahu an, daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, matsalul ghani zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba, idan aka ce da ɗayanku karɓi kuɗin da kake bi na bashi a wajen wancan, in ya san wancan ɗin zai iya biyansa to ya yadda. Domin wani kuma yana da taurin kai. Mutane ne guda biyu zaka iya samu suna rigima akan bashi, wane ya ci kuɗin wane bai biya shi ba. To ana tsaka da haka suna rigima, sai wani ya zo ya ce me ya haɗa ku? Sai ce bashi nake bin sa bai biya ni ba. Sai ce to ka zo ka karɓa a wajena. To wani saboda taurin kai sai ce ni ba ruwana da kai, a wajensa na san kuɗi na. To ba a yadda da wannan ba, sai dai fa in ka san in bashin ya koma hannunsa shi kuma ba zai biya ba, to a nan ne sai ka ce a'a, in dai biya masa kake so ka yi bashi ya kawo mun. An gane ko? Amma idan an samu yanayi irin wannan wanda babu wata hatsaniya, ba wata rigima, ka san wancan din zai iya biya, to dan a zauna lafiya kar ka ce kai kuma dole a hannunsa ka san bashin ka, ka ci kwikwiye shi ka ce kai ba za ka yadda ba. A'a, domin dai addinin musulunci maslaha ake so ko da yaushe. Ba a yadda ba shi a cuce shi, shi ma kuma aka ce kada ya taurin kai, kada ya gaddama. An gane ko? Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. A wannan babi Imam an-Nawawi hadisi ɗaya ya kawo ƙwallon ƙwal tare da ayoyi guda biyu da suka gabata. Babi na gaba shine babi na 26, babu karahati audati al-insani fi hibatin lam yusallimha ila al-mawhubi lahu wa fi hibatin wahabaha liwaladihi wa sallamaha aw lam yusallimha wa karahati shira'ihi shay'an tasaddaqa bihi min alladhi tusaddiqa alayhi ko tasaddaqa alayhi aw akhrajahu an zakatin aw kaffara wa nahwiha ولا بأس بشرائه من شخص آخر قد انتقل إليه. Babin da yake bayani akan an karhanta mutum ya yi kome zuwa ga kyautar da ya yi ko da bai riga ya miƙa ba. Kai ne ka ware abu ka ce wannan abin na bawa ne, kowa ya ji amma bai zo ya karɓa ba. To kar kuma daga baya a ganka ka dawo da abin hannunka, tunda ka riga ka furta ka bashi, ko da bai zo ya ɗauka ba kar ka fasa. An gane ko? Domin kamar yadda za mu ji manzo Allah yana nuna mana munin mutum ya kyauta ya kuma dawo ya karɓa abin da ya bayar, ya ce muninsa kamar kare ne da yake amai ya zawo ya cinye ama. Kaga ai abin akwai kyama.
Yana daga cikin munin ɗabi'ar kare wanda za ka samu da wuya ka samu wata dabba mai irin wannan ɗabi'ar tasa sai shi da ire-iren danginsa, kamar irin su kyanwa, su yi amai kuma su dawo su ci kayansu. Wannan duk sauran halittu ba su da wannan ɗabi'ar kuma suna ƙyamatarta, musamman ma ɗan adam. To da haka wannan shine kwatankwacin mutumin da yake kyauta ya dawo ya ƙwace, ko kuma ya dawo ya riƙe abin dan wanda aka yi wa kyautar bai zo ya karɓa ba. An gane ko? To sannan Imamun Nawawi ya ce wa fi hibatin wa haba hali waladihi, haka nan ba a so mutum yayi kome cikin kyautar da yayi wa ɗansa, wa sallamaha aw lam yusallimha, ya miƙa mar ko bai miƙa mar ba. Wani uban zai iya ware abu kaza ya ce kaza na ɗana ne ya bashi, ko gida ko abin hawa ko wani abu. Daga baya in ɗan ya masa ba daidai ba ko wani abu sai ya dawo ya ƙwace. A'a, ba za ka ƙwace ba, sai dai ka riƙe ka hana shi amfani da shi dan wani ladabtarwa, amma ba idan ka ƙwace ka mai da shi cikin dukiyarka ba. Amma akwai iyaye da yawa da suke irin wannan. Ba a yi. In ka ba wa ɗanka abu ya zama nasa halak malak, amma shari'a ba ta hana ka ba a matsayinka na uba in ka ga yayi wani abin na ba daidai ba dan ka ladabtar da shi ka riƙe abin. Ɗanka ne ka sai masa keke dan ya rinka zuwa makaranta, sai ya daina zuwa makarantar ko ya maka wani laifi, sai ka riƙe keken ka ce tafi a ƙar. Amma fa keke yana nan a matsayin me nasa, ko ka mutu ba za a kawo shi cikin gado ba, wannan keken na wane ne, a fitar masa da kayansa sannan a yi gado. An fahimci wannan? To haka da sauran ire-irensu. Wa karahati shira'ihi shay'an tasaddaqa bihi, kuma ba a so mutum ya sayi wani abin da ya bayar sadaka, wanda shi ma za mu ji a cikin karatu hadisan da malam zai kawo insha Allah. Kai ne ka ɗauki wani abu sai ka bayar da shi sadaka, kuma sai daga baya ka ji kana son abin sai ka dawo ka sa kuɗi ka siya, ko ba haka ba? To shi ma ba a son wannan. In dai ka ba da abu fi sabilillahi ko da kuɗi kar ka siya, sai dai in shi wanda ka ba ne ya je ya siyarwa wani, to ba laifi sai ka siya a wajen wancan, amma directly daga wanda ka ba wa ka siya kar ka siya. Me yasa? Saboda a irin wannan cinikin ka san da wuya ne a yi daidai. Mutum kai ka bashi abu kuma ka dawo ka ce za ka siya, zai iya jajircewa ya tsaya ku ciniki? Ai da nauyi. Ba shi ce ba a hana ma ba da rago fata. Da wuya ka bashi abu kuma yanzu ka ce zan siya, kuma ya tsaya ya ce maka to gaskiya fa abin nan kaza ne. A sai ce to ai sai abin da ka bayar, kai da kaya ai duk mallaka wuya ce. Da haka an hana min allazi tusaddiqa alaihi, ka siyi abin daga wajen wanda ka ba sadakar directly kai tsaye, au iqra au akhrajahu an zakatin, ko abin da ka fitar da shi ka bayar na zakka, kuma daga baya ka dawo ka ce zaka siya a hannun mutane, shi ma ba a so dan gudun wancan. Au kaffara, ko wani abu ne na kaffara ya hauka sai ka fitar da wannan abin ka bayar da shi kaffara, sai kuma daga baya ka biyo ka ce zaka siya daga hannun wanda ka bawa. Wa nahwiha, da kwatankwacin ire-iren waɗannan abubuwa duk makaruhi ne a shari'a. Wala ba'asa, Imam an-Nawawi ya ce amma babu laifi bi shira'ihi, ka sai abin min shaksin akhara, daga hannun wani na daban, qadin taqala ilaihi, wanda abin ya koma hannunsa ba asalin wanda ka bawa ba, domin shi wancan ba sani ba sabo ba ruwansa, shi bai san ma kila kai ka bayar asali ba, tsagewa zai ku yi ciniki sai inda karfinsa ya kare. To sannan waɗannan abubuwa da muka ce an karhanta, ko da ba haramun ba ne, suna rage girma, suna rage me girma. Duk mutumin da zaka yi kyauta daga baya ka zo ka ƙwace, sai girman ka yayi me ya ragu a idansa, sai ka zama ƙaramin mutum. Gobe ma sai ka zo zaka yi kyauta wani ya ki karɓa, a ba wani in ka karɓa kayan sa ma zai dawo ya ƙwace, to ba gwanda ka karɓa ba. To da haka kullum musulunci so yake koyar da mu ɗabi'un da za su kai mu zuwa ga girma da kamala, baya barin mu da yin ƙananan abubuwan da za su rage mana girma ko daraja. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1628, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, allazi ya'udu fi hibati, duk wanda yake zobe a cikin kyautarsa. An gane ko? Shine abin da Bahaushe yake cewa kyauta da zobe, shine kai kyauta ka dawo ka ƙwace. To duk wanda yake kome a cikin kyautarsa, zobe kenan, kalkalbi yarji'u fi qai'ihi, kamar kare ne da yake amai ya dawo ya cinye. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Waɗansu malaman ma sun ce wannan abin haramun ne, domin shi abin da aka kwatanta da shi din shi ai haramun ne. Shi kare da yake amai ya dawo ya ci aman, ai wannan cin aman haramun ne. Duk da waɗansu malaman fiqh sun fashe zance suka ce amai yana zamowa haramun ne a ɗayan hali biyu.
Akwai aman da zaka ga an yi shi yadda aka ci abin haka aka dawo da shi, bai riga ya fara lalacewa a ciki ba. Suka ce to wannan shine cinsa makaruhi. Amma aman da ya lalace ya canja daga halin abin da aka ci, don wani aman in ka gani ba za ka gane mai aka ci ba aka yi shi, tuni ya riga ya canja. Amma wani aman in ka gani sai ga ƙwayar ɗan wake ga sunan a ciki, alama ɗan wake ci, ko ba haka ba? Suka ce irin wannan shine cinsa makaruhi, amma irin wancan ma cinsa haramun ne don ya zama najasa. Domin aman da ya canja daga halin abinci daidai fa yake da hukuncin kashi, mafitarsu ce ta bambanta, shi ya fito ta sama, kashi ya fita ta ƙasa, amma duk abin ɗaya ne, ko ba haka ba? To da haka suka ce in waɗannan abubuwan da aka faɗa za ka iya cewa ɗayan biyun, ko ka ce makaruhi ko ka ce haramun. Domin shi aman wani lokaci yakan zama cinsa makaruhi, wani lokaci kuma ya zama mai haramun. In ya canja daga halin abinci ya zama haram, in bai canja daga halin abinci ba to kuma ya zama makaruhi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Ala ayyati hal, ana nufin dai wannan abu abu ne mara kyau, bai kamata ba. Wa fi riwaya, a wata riwaya manzo Allah ya ce mafalul ladhi yarji'u fi sadaqati, misalin mutumin da yake kyauta ko sadaka ya dawo ya ƙwace, kamasalil kalbi, kamar misalin kare ne, yaqi'u, da yake amai, thumma ya'udu fi qai'ihi fa ya'kuluhu, sai ya dawo ya kuma cinye aman nasa. Wa fi riwaya, a wata riwayar annabi ya ce al'aidu fi hibati, mai kome ko zobe cikin kyautarsa, kal'aidi fi qai'ihi, kamar mai kome ne wajen cinye amansa. Allah ya kiyaye. Hadisi mai lamba ta 1629, wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce hamaltu ala farasin fi sabilillahi, na bawa wani doki dan hidimar addinin Allah, ko dai dan tafiya jihadi ko dan yawon wa'azi, an gane ko? Wannan duk yana shiga ma'anar fi sabilillahi, ko dan yin wata hidima ta ya tashi daga wani gari ya hau ya tafi wani gari ya je ya koyar da wasu ilimi, wannan duk fi sabilillahi ne. Kamar yanzu ne zaka samu wasu attajirai sukan saiwa wasu masu wa'azi mota, motar wa'azi, ko wasu gwamnatoci sukan ba wa masu wa'azi motoci. Yanzu kwanaki wani attajiri yana nan da ransa, ba sai na kama sunansa ba, duk masallatan Ahlus sunna na garin nan na juma'a wanda suke a wannan lokaci ya ce a masa list, sai da ya ba su sabuwar Homa Jeep. Homa Jeep ake ce mata ko? Kwamfuta ko? Wannan wata mota dai mai kyau zaka ganta kar hais hais ce, amma sabuwa take zuwa, ita ba ta zuwa sakan. Za ka ga da yawa masallatanmu duk akwai sunayensu. To irin wannan kyautattun a zamanin annabi ana yin ta. Su a lokacin da ke ba mota ba keke ba babur, sai sukan yi da doki da jaki da raƙumi da alfadari. Sai ka ba wa wani mai wa'azi, shi yana da lokacin wa'azin, yana da ilimin wa'azin, amma ba yi da abin hawa, yana buƙatar abin da zai rinka hawa don ya je wajen wa'azin. Kai kuma ga kuɗin wa'azin amma babu ayoyin wa'azin, ko ba haka ba? Ko babu lokacin wa'azin. Haka Allah yake raba damarsa. Allah zai iya haɗa wa mutum ɗaya abu duka, amma dan kada ya wasu su rasa sai a rarraba. Yanzu annabawa wa ya kai su ƙwazon wa'azi, wa ya kai su ilimin wa'azi? Amma da yawan su talakawa ne, sai Allah ya haɗa su da attajirai. Manzo Allah aka haɗa shi da Abubakar, aka haɗa shi da Uthman, aka haɗa shi da Abdurrahman dan Auf, aka haɗa shi da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Waɗannan duk attajirai ne da suka tallafi da'awar annabi. Inda annabi ya zama annabi ga ilimi ga kuɗi, waɗannan me aikin su? Ba za ka ji tasirin su ba. To da haka wani lokaci ga inda za a je wa'azin amma kuma babu ƙafa zuwa. Za a je yaƙin Tabuka amma babu abin hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ba mu abin hawa muka je yaƙin Tabuka ya zama dan aljanna. Sayyidina Uthman ya ji ya turo da raƙumi 1000, ba fa raƙumi ɗaya ba. A yau ka tambayi waɗanda suka yanka raƙumi a sallah, mutum nawa suka ci naman? Kai kila da rago ka yanka ko sa baka san nama ba, amma tambayi wanda ya yanka raƙumi. To wannan raƙumin irinsa irinsa ko fiye da shi ƙosassu guda 1000, ba raƙumin kaɗai ba, da kayan kan raƙumin. Domin yanzu in za ka sai raƙumi a wajen buzu, raƙumin yake baka tsura, sai ya cire masa dukkanin wani tarkace nasa. Wanda shi raƙumi da kake gani but ne da shi ƙatoto wanda ake ɗora masa kaya. In aka jibge maka kayan da wani raƙumi ya ɗauka a ƙar, sai ka ɗauka wata akorikura ce ta ɗauko. Kaya yake ɗauka.
Usmanu ya ce da kayan raƙumin da guzurin mahayin raƙumin da ya je ya dawo duk an bayar. Yanzu da Allah inda annabi yana da kuɗin da zai yi wannan shi kuma, ai ka san ba zai ce Usman yayi ba, shi da kansa zai fara yi. To in yayi, ina falalar Usmanu ta aljanna da ya samu ta wannan hanya? Ba zai samu ba. To haka Allah yake rarraba falalarsa. Amma da yawa daga cikin waɗansu masu kuɗi ba su fahimci wannan ba, sun ɗauka kawai malam yayi wa'azi yayi sadaka. Sai ka ga yau mutane hatta katin asibiti sai su rinka kawo malamai. To masu kuɗi su sun kina su aikin, sun kina su aikin. Yanzu wani bawan Allah yanzu nan gab da zan taho karatu na karanta test ɗinsa, ya turo min test wai dan Allah sokawansa ta rufta. Wallahi sokawansa ta to na rasa ni ca zan Allah kiyaye, a'a me zan ba ni ma da amsa kwata kwata. To kaga shi da Allah ya kiyaye. Da aka ya ƴan uwa waɗanda suke da wadata, kuma masu wa'azi ne, amma da abin da Allah ya baku. Malamai su yi wa'azi da ayoyi, su yi wa'azi da hadisai, ku kuma ku yi wa'azi da kuɗin aljihunku. Sai ku je ku riga da yawa daga cikin malamai shiga aljanna in ba ku sani ba, in ba ku sani ba. Amma in kuka yi wasa to wallahi za ku sha wahala, za ku sha mamaki. Ku rayu kuna ta bautar kuɗi, ku mutu ku je lahira kuɗin ba za su yi muku komai ba, ba za su yi muku komai ba. Da aka haɗa ƙarfi ake da ƙarfe. Shi addinin musulunci mai ilimi yayi nasa, mai muƙamin siyasa yayi nasa, attajiri yayi nasa, saurayi mai ƙarfi a jika shi ma akwai tasa gudunmawar, kowa da nasa. Kada a taru a ɗora nauyi akan mutum ɗaya a ce shi zai yi, ba zai iya ba. Addinin musulunci hannu ɗaya ne baya ɗaukan jinka, sai an haɗa da yawa. Inda akwai mutum ɗaya wanda zai iya wa addini ta kowace fuska, to annabawa su za su iya. Amma Allah dan kar ya tare falala a cikinsu su kaɗai, sauran bayi su rasa, sai ya karkasa. Da yawan annabawa kamar yadda na gaya muku suna wa'azi, suna wa'azantarwa, suna jagoranci, amma matalauta ne, ba su da kuɗi, ba su da kuɗi. Wasu sai su yi kwana 3 ba su ci abinci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a wata 3 a gidansa ba a dora tukunya ba. To amma tare da haka su kuma mawadatan a irin wannan lokaci nema suke yi. Da haka a samu masu wadata su rinka neman mabukata a ɓoye a fakaice, suna taimaka musu, su ma irin nasu wa'azin kenan. Yanzu za ka yi ta ji mutane akan kuɗi ɗan kaɗan rayuwarsu tana shiga garari. Wani akan 20,000 za a ce za a yanke masa ƙafa, wani akan 20,000 zai mutu, wani akan 20,000 ba zai yi karatu ba, wani akan 20,000 kaza. Kai ku Allah ya baka 20 20 sama da miliyan 20, me za ka yi da ita? Ta fi ƙarfinka. Kai ka san ba dan kai kaɗai aka baka ba, in dai da kana da tunani an baka ne dan wasu, amma kai aka yi maka alfarma sai aka biyo da abin ta hannunka. To kai kuma sai kai kyakkyawan tasarrufi, kai kyakkyawan tasarrufi. Yanzu an tara maka biliyan 1, me za ka yi da ita? Idan masana kuɗi suka yi maka lissafin biliyan 1, za ga cinta ba wasa ba ne ba fa. Aka ce biliyan 1, kaga dai biliyan 1 da yau a cikin mawadatanmu akwai wanda yana da wannan biliyan biliyan ɗin suna nan da yawa. To biliyan 1 ba ka aikin komai, ba juya ta kake ba, kullum za ka ci 50,000, kuma sai ka kusan shekara ko 50 ko nawa suka ce bata ƙare ba, ko shekara 80, kullum za ka ci 50,000. To dan Allah kai kaga wannan kuɗin, kai ka san naka ne kai kaɗai, in ban da zulama dai irin ta ɗan adam. To wannan wanda ma ya samu ta hanyar halal, wani ba ta halal bace fa, ya san daman ba tasa bace, ɓarawo ne, da ku ya rarumi kuma ya tattare. Wani irin zalunci ne rayuwar mutane da yawa, ka sunguce, ka ƙwace, ka ɗebe, ka ba su a cikin wahala, ba ilimi, ba karatu, ba kaza, ba kaza, ba kaza, kuma duk kuɗin kun tare kun ɓoye. Wannan wani irin zalunci ne. Kuma ka ɗauka Allah zai ƙyale wannan? Wallahi Allah ba zai ƙyale ba, ko ba daɗe ko ba jima Allah ba zai ƙyale zalunci ba. Da haka dai mawadata su yi abin da ya kamata su yi da wadatar da Allah ya ba su. Wa atuhum min malillahi allazi atakum wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku wakilan dukiya ne, Allah ya ce ku bawa mabukata daga dukiyar da Allah ya ba da rukunta a hannunku. Ku bawa mabukata daga dukiyar da Allah ya sa ku wakilai a kanta. Dukiyar ba ta ku bace, ta Allah ce. Da haka alfarma ya muku ya sa ku zama wakilai a kanta. Ku yi abin da ya dace da ita, sai ku ci gajiyarta, sai ku ci ribarta, ta amfane ku, ta amfani waninku.
Yanzu zaka samu wani yana da kuɗi da yawa, amma bai taɓa ko da wasa ya sai wa wani ɗalibi keke da zai rinka zuwa makaranta ba. Keke shi kuɗinsa ba na irin wannan ba ne. Bai taɓa ya je wani asibiti ya ga marasa lafiya ba ya taimaki wani. Yanzu kwanaki na ji wani ɗan jarida yana faɗa, ya ce wani asibiti ya je aka yi masa gwaji, sai tarar da duk mutane ga sunan birji, su ma an musu gwajin, daga wanda zai 5,000, 3,000, dubu kaza. Ya ce da yake shi ɗan jarida ne mai wayo, duk mutanen nan da ya gani ya hira da su a fakaice, a cikin wanda aka yi wa gwaji zai biya 3,000 ko 2,000 ko 5,000, ya ce wallahi duk cikinsu kuma ba mai 500 a aljihu. Wani ya sadaukar kawai, sun ce su ɗauki mara lafiyar nasu, mahaifinsu ne, su ɗauke shi su kai shi gida kawai, su dogara ga Allah, kila akan 10,000, kila akan 20,000, kila makamancin haka. Ko da yake muna da yawan matalauta, amma Allah ya sa muna da yawan attajirai, sai dai attajiranmu kamar babu su, kamar babu su. ‘Yan kaga dama ne, sai abin da suke so suke yi, sai abin da suke so suke yi, ba wai abin da Allah yake so ba mafi yawancinsu, ba wai abin da hankali da ya kamata a yi ba, a'a, abin da suka ga dama. Masu yin abin da ya kamata ɗaiɗaiku ne, su kuma mafi yawancinsu su ne wa waɗannan kallon ba su san kuɗi ba, wawaye ne, ba su da dabarar nema, ba su da dabarar ajewa. Ba wani ɗan adam da Allah zai ba shi kuɗi ka ce bai da wayo. Wawa baya kuɗi, baya kuɗi. To amma sai dai mai wayo shine wanda ya sanya amfani da kuɗin ta hanyar da za su dawo masa da amfani. Kai wayanka irin na duniya ne, kana ganin kawai kuɗi in daga 10 ba za su zama 20 su dawo wajenka ba, ba a yi riba ba. Wannan wawanci ne, shine ainul gabawa, shine tsantsar wauta. Amma duk mutumin da ya san yayi sebin kuɗi a akawun ɗinsa na lahira, wannan ya fi kowa wayo cikin masu kuɗi. Domin duk wannan kuɗin da duk inda za ka kai su, inda bankunan duniya ne, ko na gida ko na waje, aikin banza kake yi. Kana ji kana gani a bankin waje, wani wajen za ka kai kuɗin a riƙe, baka isa ka karɓe su ba. Kai da ka aje ɗin ba za su baka ba. To ina wayan naka ka kai kuɗinka inda kai ka san ba za ka iya baka ba gobe? Ko ka zo a Najeriya a tara kuɗin, a tara kuɗi, a ce banki ya yi ɓatan dabo, bankin ya tashi daga aiki, kawai dai a ɗauki lauyoyi su ɗaure wuya da ƙugu su je su yi ta zabga turanci a banza, kuma a ƙarshe dole ka ɗau ƙaddara ko ka yadda ko baka yadda da ita ba. Wannan ba yana faruwa ba? Shi yana ganin wayo ne, ya tara kuɗin a banki, ya tara, rana tsaka kawai yan boko su yi wayo su ce wallahi bankin nan an shiga wani yanayi, tattalin arziki ya yi ƙasa. Kuma ka sani da kai ya yi ƙasan fa, a me tattalin arzikin? Kai ne da ka aje kuɗinka. In ka tada jijiyar wuya baka yadda ba, su ce to ai ka ba mu kuɗi, kamfani ka ba, banki ka ba, shi ko banki mutum ne. To ina mutum? Kana ji kana gani da kai da manaja kuka yi magana aka rubuta, amma kuɗin suka bata, baka isa ka ɗaura manaja ba. Sai ce ba ruwa na, ni ba ni ka ba, ba banki ka ba, banki kuma mutum ne. Za ka yi dai ka kai shi ƙara. Yanzu ko da sunan manaja ba za ka iya kai ƙara ba, ce ina ƙaran manajawa ne, dai ka ce ina ƙaran banki wa ne. To a nan ne sai a turo ma lauyoyi a tabbatar ma da wawa ne kai, su zo su yi ta turanci. To lokacin ma da ka bayar, waye ma a wajen? To waye ma shaida? To ma ya aka yi? To ai dala ce ta hau kaza ta sauka, ta hau da kai ta sauka da kai. Amma in kana da wayo, kuɗin da Allah ya baka, in ka fi ƙarfin ci da sha da rufin asirinka da iyalanka, to yi ta tarawa a lahira, a inda ba za ka taɓa asara ba. Kuma kullum haɓaka suke yi, ba magana ai baya. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kasira. Kullum in dai ka kulla yarjejeniya da cinikayya da Allah da dukiyarka, to babu magana asara. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, yarjuna tijaratan lan tabura li wafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Haka Allah cinikayya da shi babu asara. Amma wannan cinikayya ga ta nan mai sauƙi, ita ta gagari da yawa daga cikin mawadata. Ku yi wa kanku da kanku gata tun kafin lokaci ya ƙure. Allah ya ba mu iko. Da haka Sayyidina Umar ɗan Khattab ya ce na ba wa wani doki dan hidimar addinin Allah, fa adaahu allazi kana indahu, shi wanda na ba dokin sai masa ruƙonsa kai na kashi.
Kamar yanzu ne kaga wani attajiri ya ba da mota ga wasu masu da'awa, ko ya ba da mota ga wani masallaci. To wani rashin sa'a da ake, sai kaga mutane ba za su kula da wannan abun ba. Da yawa mu muna da wannan mentality din, muna da wannan wautar, kayan masallaci kayan banza ne, kayan banza ne, ba a kula da su. In mota ce ka ba wasu kwamitin da'awa, kowa tun da ya san ba tasa bace, haka zai rinka hawanta, babu zancen ai mata sabis. Sai kaga motar da inda ta mutum ce zai riƙe ta shekara 10 ka ganta da kyau, amma a shekara ɗaya sun kwararraba ta. To wannan duk wanda ya wannan kuma in ya gani zai ji ba daɗi. Kuɗinsa yana so ba baya so ba, ya san zafin su ya ɗauka ya bayar, amma ku ku kasa alkintawa, wanda inda naku ne na ɗaiɗaikun ku za ku iya alkintawa. Sayyidina Umar ya ce da na gani sai raina ya ɓaci. Doki, ƙoshashen doki, lafiyayyen doki, ina son kayana, na ɗauka don neman ladan Allah na bashi don ya je ya hidima addini da shi, amma ya kasa ya kula da dokin. Shekara guda dokin ya dawo fi gini, ya lalata dokin. Ya ce fa'arattu an ashtariyahu, sai na so in dawo in sai dokin daga hannunsa, ba wai in ƙwace ba, ni ciniki in cewa ne dokin nan siyan min da shi, in baka kuɗin dan in koma in sake kiwata kayana ya dawo kamar yadda yake. Wazanantu annahu yabi'uhu bi rukhs, kuma na yi tsammanin in zan siye shi a lokacin ya riga ya lalata shi, dole ya siyar da shi da rahusa, dole ya karya farashinsa. Fasa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, to amma kafin in je mu yi cinikin in sayi dokin, sai na zo wajen annabi na tambaye shi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce da ni, la tashtarihi, kada ka siya, ƙyale masa shi wannan rukun sa kai na kashin da yayi da rashin mutunta abin da yayi, alhakin a kansa, amma kai kar ka koma ka taba wani abu a cikin wannan abin, ka rage wa kanka da kanka lada. Wala ta'ud fi sadaqatika, kada kai kome cikin sadakarka. Wa in a'takahu bi dirhamin, ko ya sayan maka shi da sisi kaka siya. Fa innal a'ida fi sadaqati, domin mutumin da yake sadaka ya dawo ya karɓe, kal a'id fi qai'ihi, kamar wanda yake amai ne ya dawo ya lashe. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Qawluhu, abin da ya faɗin sa da ya ce hamaltu ala farasin fi sabilillah, na ɗora wani akan doki don ya hidimar addinin Allah. Ma'anahu, abin da kalmar take nufi, tasaddaqtu bihi ala ba'dil mujahidina, na ba da sadaka ga shashin wasu masu jihadi, ko dai jihadi na takobi, ko jihadi na wa'azi, ko jihadi na ilmantarwa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Lokaci yayi, za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya mai da malam gida lafiya, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya kuma ya maishe mu gidajenmu lafiya baki ɗaya. Ya ce malam, ɓula hancin sa da sunan yi masa asarka zai shiga wannan hukunci? A'a, ba zai shiga ba. Mu muna magana ne akan azabtarwa da wuta. Shi ɓula hancinsa manufarsa ba shi ne azabtar da shi ba, kuma wata larura ce take sa a yi masa haka, wanda ko da ma a ce haramun ne, to wannan larurar tana iya halatta a yi haka. Ba kowane sa ake wa asirka ba. In kaga an yi wa sa asirka, fitinanne ne. Ita wannan asirkar ita ce a madadin linzami da ake wa doki. Kaga shi ma doki da kaga ana yi masa linzami, shi wannan linzamin dan a iya sarrafa shi ne. To shi ma sa idan ya zama yana fitina, yana gagara, to sai a yi masa asirka. Wannan asirkar in an riƙe ta, to duk wata kangara da wani taurin kai na sa sai kaga ya biyu. Rashin yin wannan zai iya bayuwa ga ya cutar da mutane ko ma ya kai ga kashe wani. Da haka wannan sai ya zama min babin darura, ko da ma a ce ɗin wannan ya shiga, wanda ba manufar yin hakan shine kawai a yi masa azaba ba, manufar yin hakan shine a ladabtar da shi. Inda mai ladabin ne, mai natsuwa ne, ba za a yi masa haka ba. An gane ko? Kamar duka ne ga yaro ko mata ko makamancin haka. Yaron ka ya nema biyayya kuma kawai ka ɗau bulala ka dake shi, to dukan na me? Matarka ta ne maka biyayya, kawai ka ɗauki bulala ka dake ta, to dukan na me? Kaga wannan sai ya zama duka na zalunci. Amma inda laifi ta yi ko laifi ya yi, sai kai musu dukan gwargwadon yadda shari'a ta ce, ba wanda zai ce ka zalunce su ko? To wannan shine, Allah ya sa mu gane. Takarda ta gaba ya ce salam. Wa alaikum salam. Ya ce Allah ya mai da malam gida lafiya, amin. Allah ya mai shi mu gida lafiya baki da. Ya ce dan Allah game da masu ɗebo zuma A gidanta, don sau da dama suna amfani da hayaƙi wajen korar su ƙudan zumar. Allah mai da malam gida lafiya. To wannan yana daga cikin abubuwa na rashin ci gaba da mu muke rayuwa da shi a wannan ƙasashe namu. In ban manta ba, shekaru aru-aru baya, ƙasar Malaysia ko Indonesia, ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen, sun zo sun samu iri na ƙudan zuma daga Najeriya. Su ba su da su kwata-kwata. Aka suka zo Najeriya suka samu iri na ƙudan zuma, suka ɗaɗɗebe su, suka tafi da su, suka je suke kiwata su. A yau zuma tana daga cikin tattalin arziki na wa'yancan ƙasashen. Kun san da yawa daga cikin ƙasashe mu ne silar tattalin arzikinsu, daga wajenmu suka samu iri, to amma har suka zo suka fi mu. To su waɗannan mutanen ƙasar da suka zo, lokacin da suke kewaye su ga abubuwan da Najeriya take ciki, musamman dangane da halin ƙudan zuma, suka ga yadda mu masu samun zuma suke samun zuma ta wajenmu, sun yi ta mamaki kuma sun yi ta alawadai. Na farko, ƙona ƙudan zuma a addinance haramun ne, tunda ya shiga cikin azaba da wuta. Sannan na biyu, gidadanci ne a ci gaban zamani. Duk lokacin da zuma zai yi wannan kashin nasa ruwan, to kan yayi ruwan sai ya yi wani kashi wanda shine wannan totuwar, sai ya tara totuwar, shi kansa totuwar zuma ce. To sannan daga baya kuma sai ya zo ya rinka zuba na ruwan. To su yadda suke suka ce kuma ka'idar zuma, in dai ka zo ka ƙona wannan totuwar ya tashi ka ɗebi ruwan, to in ya je wani waje kan ya zuba ma ruwan sai dai ya sake wannan totuwar. To da haka sai suka ce wannan gidadanci ne. Su yadda suke sun san yadda suke, akwai chemical da aka gano wanda in ka fesa za su gudu, ba sa son warinsa. Kamar yanzu sauro ne, da kai masa hayaki da ka fesa masa Shelltox. Daka idan suka fesa su wannan chemical ɗin, zuman zai gudu ya bar wajen, sai su kwashi ruwan. To wannan kwangin nasa kuma, totuwar kwangin, sai su sake ɗauka sai su kai masa wani waje, sai ya je ya sake tarewa a can. To in ya je yana zuwa, automatically ba zai sake ɓata lokacin na wannan kashin kwangin ba, sai kawai ya zuba musu ruwa. Suka ce da haka suke tarawa a cikin lokaci. Da haka zuman da su za su samu a wata ɗaya, mu sai mu wata 5 ba mu same shi ba, saboda mu mun yi ta ɓata wa zuman gida. Na fatan kun fahimci wannan. Da haka wannan sata amsa ce har ga masu kama zuma, masu kiwon zuma, wanda na san wanda suke kiwon zuma da ilimi sun san wannan dabara. Da ka zo kana ƙona masa gida, ko kai ne yanzu aka ƙona gidanka, sai ka yi me? Sai ka yi rushe-rushe za ka yi, zo kuma ka sake decoration. Amma yanzu gidanka ba a ƙone yake ba, gashi empty, abin da ya rage kawai shine me? Ka shiga ka zuba kaya. To wannan shine dabara. So da haka dai wannan abu ne wanda a addinance ko shakka babu haramun ne, sannan kuma a zamanance shi ma gidadanci ne. Dan kada mutum ya ɗauka cewa to ai wannan tunda ana samun ruwan zuma kaza kaza ya halatta. A'a, an halatta mana mu amfana da ruwan zuma, amma ba a halatta mana kuma wajen nema mu ƙona zuma ba, tunda akwai wasu hanyoyin da za a iya samu ba na ƙonawar ba. An fahimci wannan ko? Abin da ya rage mu kuma mu bi ilimi da dabarun zamani wajen aiwatar da haka. Kuma duk wanda ya yi hakan kafin ilimi ya zo masa, to shi ba shi da laifi. Amma daga ranar da ka sani ne, in ka koma ka ci gaba da yi, to Allah zai sa a ci gaba da rubuta maka laifi. Yanzu mutum duk da ya kona zuma a da wajen ɗiban ruwan, shi bai san akwai wata hanya ba sai ta ƙonawar, kuma bai san ƙonawa haramun ba ne, baka cewa yayi laifi saboda bai sani ba. Amma daga yau idan ya ji, to in ya koma gidan jiya, to Allah kuma ba zai ƙyale shi ba. Haka Allah ya ce: afallahu amma salaf wa man aada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun zuntiqam. Takarda ta gaba ta kusa da ta ƙarshe ce: assalamu alaikum malam, a karatun da suka gabata ka yi bayani wurare da ya halatta a yi ƙarya, daga ciki ka ce ma'aurata za su iya wa juna ƙarya don wata maslaha. To malam, tambaya ta a nan shine, zan iya yi wa mai gidana ƙarin gashi idan da amincewarsa ko kuma da saninsa, hakan bai saba wa shari'a ba? To ya ‘yar uwa, ƙarin gashi ƙarya ne? Ai shi wani abu ne daban, zaman kansa yake.
Ƙarin gashi canja halitta Allah ne. Ƙaryar da aka ce miji zai iya wa mata ko mata za ta iya wa miji, ƙarya ta maslaha, ƙaryar wani abin da in an san gaskiyarsa zai iya jawo mai fitina fitina. An gane ko? Yanzu misali miji ne yana son matarsa ta sa kaza a miya, sai bata sa ba, da ya zo ya ci sai ji anya kwakin sa, kuma ya sha jan kunnen, na sa kawai dai ji ne bai ba, kuma bata sa ɗin ba. Kaga wannan ƙarya ce, amma saboda gudun in ta faɗa damin na ce miki kisa ba kya sawa, ba kya jin magana kaza, to wannan sai ya jawo wani sababi. To sai ta yi haka dan a kaucewa wannan. Wannan ba laifi ba ne ba. An gane ko? Ko mace ce mai kishi, da mijinta ya dawo gida ta ce ka kalli wata ko? Wallahi ban kalla ba. Ba sai a zauna lafiya ba, saboda in ka kalla sai ya zama fitina. Tunda akwai matan da suke da irin wannan, wani abin ba sai ka ji shi kamar rashin hankali, rashin hankali. To ba ma ɗinɗimi za a rufe masa ido ya fita ya ci. To wannan shine. Akwai abubuwa da yawa da ma'aurata musamman mata suke ɗauka cewa mazan su ke da iko a kai, alhalin ba ikon maza ba ne, ikon Allah ne. Daga ciki akwai wannan magana cewa kada a ƙara gashi. Mijinki bai da damar ya halatta miki ko ya haramta miki, ba yin sa ba ne, yin Allah ne. Daga ciki akwai maganar hijabi. Wata tana ɗauka hijabi ra'ayin miji ne, da haka da yawa daga cikin mata suna cewa ba sa sa hijabi ne saboda mazan su ba sa ra'ayi. Wata in ta sa ma mijinta zai ce ‘yar ƙauye ba gidajiya, duk ki wannan kwalliya kuma ki zo ki rufe. Shi kuma lusari wanda bai da kishi. To kaga kar ki ɗauka cewa hijabi miji ne zai baki izini ko ya hana ki, a'a, Allah ne ya ce ki sa, miji bai isa ya ce kar ki sa ba, ko ya ce ko kai ya ce in kin balaga dole ne ki sa hijabi. Kuma in ba kya sawa kika je wa Allah, ba za ki ce wa Allah ai mijina ne baya so ba, Allah ba zai saurare ki ba. An gane ko? Kamar sallah ce, ba kya cewa to ai mijina baya son sallah. Tunda akwai mazan da a gidadancinsu da kidahumancinsu inda dan ta su ne matansu ba za su yi sallah ba, saboda shi ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba, ba zai taɓa cewa ta yi ba, ba zai kai ta inda za ta koyi yadda ake yi ba. In ya gama tana ya ce wallahi ke kin fiye zafin addini, wai ka ji namiji ne yake cewa mace ta fiye zafin addini, ai ka san lalaci ya kai lalaci. To da ka ya yar uwa, wannan baya daga cikin wajajen da ake halatta wa mutum yayi. Kuma hasali ma wannan ba magana ce ta ƙarya ba, tunda kin ce in ya yadda, to in ya yadda ya san ba gashin ki ba ne, magana ƙarya ai duk bata taso ba a nan. Kuma asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa mai ƙara gashi da wacce take ƙarawa. Bai yi magana cewa miji ya izini ko in yayi izini a iya yi ba, a'a, kawai abu ne wanda yake haramun ko miji ya yadda ko kar ya yadda. Ko mijinki ne yake so ya kawo miki ya ce ƙara ni yana burge ni, ki ce a'a, addini ya hana. In so yake yi ke yanzu gashin ki bai kai ba, ya je ya auro mai gashi har ƙasa. Ba shi yasa aka halatta masa ya auri huɗu ba? Ya auri huɗu ba. In ka auro wata sai ka ga ta da gashi, to har yanzu akwai kujera uku, sai ka tafi kuma neman mai gashi, yanzu aiki ya kama ka. In ka je ka nemo mai gashin, ita ma za ka ga gashin ne take da shi, waccan kuma ta fita wani abin. To yanzu dai ka tara biyu, sai kuma kake son wata kalar, to har yanzu da kujera biyu, sai ka tafi nema. Allah dai ya rufe bakinka, baka da damar ka zo wa Allah da cewa ka takura ta wani ɓangare na rayuwa, musamman ta rayuwar auratayya. Allah ya baka dama. To da haka baka da damar ka zo ka sa 'yar mutane ta yi ƙarin gashi, ko ka sa ta ta rinka shafa man bilicin wai kai kana son fara. Ka tafi neman faran mana, ita ba sai ka bata da yadda Allah ya yi ta ba, ta gyara jikinta, ko ba haka ba? Takarda ta ƙarshe ta neman addu'a ce. Bayan yin addu'a da fatan alkhairi, ya ce yana buƙatar addu'a tawa da ta sauran ‘yan uwa. Allah ya azurta shi da ɗa namiji kuma ya sa masa sunan Malam Ja'far. Allah Maɗaukakin sarki ya raya shi ya masa albarka. Barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa ruzikta birrahu wa balaga ashuddahu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa addinin musulunci ya amfana da shi, kuma Allah ya sanya shi ya zamo ɗa mai albarka, ya sanya shi ya zamo ɗa mai jin kan iyaye da dukkan sauran ƴaƴayen musulmi. Allah ya bawa mai jego lafiya, kai kuma Allah ya hore maka ɗawainiyar su baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.